Tofa turkashi. A ƙarshe dai matasan mawaƙa a jamhuriyar Nijar sun fara mai da zazzafan martani zuwa ga Dauda Kahutu Rarara, inda suka ce ba a fi su baki ba, don haka ba za a fi su magana ba. Jim kaɗan bayan fitar da waƙar da Rarara ya yi don ya ci mutuncin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, sun ce bai iya hakan ba, sai ya ƙare da yabansa, domin baitin da ya ce Cani motar ƙaya, to don haka hawa motar ƙaya ba kowanne shege ba, don haka wannan yabo ne ya ƙare ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. A don haka sun gargaɗi Dauda Kahutu Rararan kamar yadda kuke gani, sannan kuma sun ja kunnensa akan ya tsaya ya raka ya jira, domin akwai zafafan waƙoƙi da kuma kalmomi wanda kunnuwa ba za su so su ji su ba. Don haka ya taro wa kansa rigimar da za ta fi ƙarfinsa, kamar yadda dai suka bayyana a cikin wannan takaitaccen jawabin na saƙo da suka fitar zuwa ga Dauda Kahutu Rararan. Masu sauraro, bara dai mu sanya muku wannan bayani na wannan matasan mawaƙan a jamhuriyar Nijar domin sauraron takaitaccen saƙon da suke ɗauke da shi zuwa ga Dauda Kahutu Rarara. Sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar Niger, da fatan kuna lafiya, zuwa al'ummar Najeriya, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. So, mun yi magana da Rara kamar yadda a baya ya kasance. Mun yi magana da shi kuma ya cika alƙawari. Inda na ce in dai ya cika ɗan sunna kuma ya cika mawaƙi, ya ƙera waƙa da kanshi, kamar yadda mawaƙa suke zama su rubuta wa kanshi. Ya daina zuwa yana kira mawaƙa. So alhamdulillah, kun ga iyawar Rara a nan gurin. Kuma kowa saurari wannan waƙar da Rara ya buga yanzu. Wannan waƙa ce wadda Rara bai kirayi kowane mawaƙi ba, ya zayyana mishi ita. Yanzu inda bakin shi ya ƙare, ya tuntuɓe harshe, kuma sai ta zuga Cani a cikin waƙar. Dan mu yaban Cani ba ka ji a ciki, ba mu ji inda ya ɓata Cani ba. Na farko, duk wanda aka ce ma motar ƙaya, kai da ka jinka ka san ba hawan kowa ba ne ba, sai mai salo sai mai dabara. Cani motar ƙaya ne. Ka tabbatar da haka? Ka yarda cewa Cani motar ƙaya ce? Ba kowane shege yake hawan shugaban ƙasar Nijar ba, Cani kenan. Motar ƙaya ce, ka tabbatar kai ma da haka kenan. So abin da muke so da kai, wannan wanda ka kawo shi ƙarshe, daga yau kaka ƙara waƙa. Kakka ƙara, kakka ƙara. Wallahi, wallahi Rara, calama da Allah ya sa waƙa ta wanda zan tarbe ka da ita ban buga ba. Alhamdulillah, wallahi waƙa ta ban buga ba. Amma ina mai gargaɗin ka, kada ka saki ranar da kai ƙoƙari ka sake yin wata waƙa Rara. Na rantse da Allah, wannan waƙar in na bugo ta, hatta da bai kishan ka Tinubu, tsakanina da Allah sai ya ji. Kuma ga wani aboki na mai son ya baka labari, ya baka nashi sako.
Assalamu alaikum ta'ala barakatuh.
Aminu alaikum salam.
Al'ummar Nijar da Najeriya. To zan ce muna mana fatan alkhairi ne. Amma Rara, attention, attention, ka ba hankali.
Wallahi.
Saboda wallahi, wallahi, Yarbe ya kare da kai. Mu a wannan waƙa ta kaman yadda ya faɗa ne. Illa ya banta ni kamana.
Wallahi ya banta ni kai.
Amma ka saurari gaba.
Dan Qur'ani makwa.
Za ka ci uwarka.
Billahi lazi. Wannan ni ta wani yi blocking ɗinta, insha Allah tashi za ku ji. Kamar yadda ya maka baya ya ce ka saurari gaba. Wallahi tashi za ta, da tashi za ku za a wala. Na gode masoya.
To wannan kenan takaitaccen jawabin dai da muke ɗauke da shi, ko mu ce saƙon da muke ɗauke da shi daga bakin mawaƙa a jamhuriyar Nijar, matasan mawaƙa wanda suka tofa albarkacin bakinsu, gargaɗi zuwa ga Dauda Kahutu Rarara bayan fitar da waƙar da ya ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da sunan cin mutunci da jin zarafi, wanda a ƙarshe dai suka ƙalubalance shi akan cewar wannan waƙa yaban Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani yayi, domin ya ce Cani motar ƙaya, ita kuma motar ƙaya, hawa motar ƙaya ba kowanne shege ba, kamar yadda dai suka ayyana. Sannan kuma suka gargaɗe shi akan ya raka ya jira ya tara, domin akwai waƙoƙi da za su fitar cike da kalamai wanda kunnuwa ba za su so ji wannan kalamai na cin mutunci ba da cin zarafi. To haƙiƙa dai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, haka zalika ɗan kuka shi ke jawo uwarsa zagi, kamar yadda dai muka sani a zahirance. To wannan al'amari dai Za mu raka mu jira kuma mu tara, domin tabbas mutanen jamhuriyar Nijar ba za su yi shiru da bakinsu ba duk yadda aka kai da an ja kunne da kuma gargaɗin akan a yi haƙuri. Wannan haƙurin bai taso ba, dole sai sun amayar da abin da ke zuciyarsu, kamar yadda shi ma Dauda Kahutu Rararan ya kasa yin haƙuri, ya kasa jurewa, sai ya amayar domin ya rasa hanyar cin abincinsa don baya kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum wanda Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya hamɓarar da shi. To wannan dai ita ta jawo sila wacce Dauda Kahutu Rarara ya fara aibata wannan gwamnati da fara zagin wannan gwamnati, domin tabbas akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, duba ga irin waƙoƙi da yake masa da kuma shigowa jamhuriyar Nijar da yake yi akai-akai, a zauna a fadarsa a tattauna kuma ya karɓi 'yan dalolinsa ya ci gaba da tafiya. To hakan ta sa wannan juyin mulki bai masa daɗi ba. Amma in ba haka ba, me haɗin biri da gada da har Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani zai magantu, wani Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ja mai kunne ya kuma ja mai wa'adi da kwanaki na cewar ya saki Muhammad Bazoum ɗin, aka san haka kuma akwai waƙoƙi da zai fito da su. To dai wannan dai su ne takaitattun bayanan da muke ɗauke da su da kuma dalilan da Rarara ya sa yake wannan abubuwa. Amma dai ita duniya budurwar wawa ce, ko me kai kanka, sannan kuma duk abin da kai, duk abin da ka shuka shi za ka girba. Ilahu jalla mai duka, ka iya mana, ka wuce mana gaba, ka yi mana jagoranci a cikin al'amuranmu na yau da kullum, sannan ka ba mu ikon ci gaba da ganin girman masu daraja, masu matsayi da kuma muƙami wanda suke yunƙuri da ƙoƙarin taimakawa al'umma talakawa irin su Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani. Sannan ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata a koda yaushe. Ilahu jalla mai duka, ka ci gaba da ba mu iko da ganin girman masu daraja, masu girma, waɗanda manya ne a tattare da mu a koda yaushe. Ilahu jalla mai duka, ka iya mana, kai mana maganin masifa da kuma maganin dukkan wani bala'i da yake tunkaro mu baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.